Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 27 na marubuciya Mama Muhsin wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Tunatarwar mu ta yau ita ce azumi garkuwa ne ga lafiyarka, ruhinka, imaninka, sha'awarka da kuma gangar jikinka. Idan har ka azumce shi da kyakkyawan niyya kuma kana mai neman ladansa a wurin Allah. Saboda haka a tsarkake zuciya kuma a nufi Allah shi kaɗai da biyan bukatu. Allah ya samu dace. Ban sake bibiyar littafin nan ba saboda muna ta shirye-shiryen jarabawa a makaranta. Ina son jajircewa na zo overall. Antima tana taimaka min ta wannan ɓangaren, haka duk weekend za mu je gyaran jiki ni da ita wajen ƙawarta. Ina samun kula sosai ta nan ɓangaren. Na anti kamar ‘yarta haka ta ɗauke ji take da ni sosai, ko kaɗan ba ta mun hirayya a Musaddiq. Haka zalika ni ma ko sau ɗaya ban taɓa tambayar ta ya yake ba. Bana kuma ji a jikina cewar ya kira ni a waya. Bana tunanin zuwa yanzu ma bai mance da watanni ba. Shi yasa ni ma nake iyakar ƙoƙari na wajen sarrafa zuciyata in har na ga za ta kawo min cikas. Gefe guda tarin tunanin ci gaban labarin na yana nan cikin raina. Da na ɗauko sai gabana ya faɗa, haka zan maida shi. Dan idan na ci gaba to hankali na kasuwa gida biyu zai. Ga kuma jarabawa ta da muka fara cikin wannan satin. Kuma alhamdulillah ina samun mark sosai. Na bari da mun karasa jarabawa babu sauran wasu abubuwa a kaina sai na ci gaba da karatun. Sai na sun zo mana yini ita da Sumi. Ranar ban je ko ina ba, mun samu interval na jarabawa ta kwana 2. Muka sha hiran mu da wasa da dariya ni da Sumi muka shige ɗaki muna hira dan Sumayya ba dai iya labari ba. A can Cyprus tun daga lokacin da suka samu saɓani da Asma'u komai ya sake lalacewa tsakaninsu, saboda kwata-kwata Asma'un da ya sani da mai sanyin hali da kunya da biyayya yanzu kwata-kwata ta juye ta canja halaye. Yana iyakar kokarinsa don ganin bai tauye ta ba ta ko'ina ko don cikin da ke jikinta. Sau da yawa ma saboda cikin yake daga mata kafa baya biyo haukanta, dan babu ranar da ba za ta ja shi su yi rigima ba duk akan Nadiya. Khalifa duk ya rame ya lalace saboda wuta biyu ke cinsa, ga ta masifar Asma'u ga wadda take cikin kirjinsa da ruhinsa. Babu rana ko lokacin da yake samun sassauci ta nan ɓangaren, kamar zai ƙaramin hauka haka yake ji. Kwana biyu kira ta suka gaisa ya bata hakurin rashin yin saratai. Ta ce mishi ta mishi uzuri ai amarci yake ci. Maganar ma sai ta ba shi haushi, wani amarci in banda masifa da Asma'u take gana mishi. Bai ga wani jin daɗi ga zuwansa wannan kwas ɗin ba. Wani sa'in har nadamar tahowa da Asma'u yake, da a ce shi kaɗai ya zo kila bala'in da bai kai haka ba. Ga wajen tirenin kullum tsaurarawa suke ji yake kamar ya tsuntsu ya baro ƙasar. In ya dawo gida babu nutsuwa. Asma'u kwata-kwata ta canja ba ta kula da shi tun da ya ƙi yarda da ƙudurinta, kuma ya ƙi sanar da ita gaskiyar lamari. Idan san Nadiya yake ya gaya mata, ya ƙi yana mata munafuncin in ji cewarta. Wannan dalilin ya sa bai ma tambayi Diya ya take ba. Har suka gaisa da su Sharifa. Suna cikin wata na 4 da zuwa ya ji abin yana neman gagararsa don a ɓoye ciwo yake. Da gaske jinsa yake, don har baya isasshen bacci ga ciwon kai matsananci da yake masa. Idon sa ya zuru-zuru babu nutsuwa. Nura ya gaji ya ce masa, abokina me zai hana ka ɗauki ɗan uzuri ka je ka ganta, don wallahi nan da lokaci kaɗan ana iya baka gado in har ba zuwa kai ka ganta ba. Dan ga dukkan alamu dai ciwon nan nata ne. Yana kwance ne saman tirisita yana kallon sama, amma idon shi a rufe yake rub, ba kuma bacci yake ba, tunani ne kurin yake. Baka ce komai ba, Allah ba batun wasa ba, kana buƙatar hutu mai kyau ko dan ka da hayyacinka. Ni fa tunda nake da kai ban taɓa ganin ka cikin irin wannan mawuyacin halin ba. Numfashi ya ja muryarsa da take sarƙe ta ya koma abin tausayi ya ce, ko na je ba hutun ba ne Nura, saboda ga Asma'u ba za ta bar na zauna lafiya ba, saboda masifar ta kaɗai yarinyar nan ta jefa ni cikin wani hali, balle kuma ga halin da nake ciki. Asma'u ba ta kai ta jefa ka cikin wannan halin ba, ina mamakin kama da har ka sa mata ido tana gara ka kamar wani abun wasan yara. Ka ɗauki mataki kurin shine zai dawo da ita cikin hayyacinta.
Ba ita kaɗai bace, ina jin tsoron wani abu ya same ta ita da bebin. Da wannan, amma gaskiya ka san matakin ɗauka, ba zai yi kai ta zama cikin wannan halin ba. Kar ka manta akwai kes a gaban ka babba. Yana buƙatar nutsuwarka da kuma hankalinka. Na sani kullum yana raina, so nake na magance matsalar da ke damuna. Ina son yaki ce yarinyar nan ne a zuciyata, amma abin ya ci tara. In har kana son maganin wannan matsalar, to kuwa ka ba da kai bori ya hau. Ka je ka kwantar da kai, ka ba da baki, ka gabatar da soyayyarka, shine zai fidda ka cikin wannan halin. Rinsa idan sai yana masa fuska ya ce, Nura, na gaya maka ba zai yiwu ba. Abin ba mai sauƙi ba ne a gare ni, zan dai nemi wata hanyar, amma ba wannan ba. Ai kuwa zaka kashe kanka ne a banza, dan wallahi in har taurin kai zaka nuna, kai ne a wahale. In ka ji zaka je hutun ne, to in kuma baka zuwa kai ka sani. Ni na gaji da yi maka wannan magana sai ka ce wani yaro. Ya faɗa cikin jin haushi dan ganin ya kasa yarda da abin da yake ganin shine mafita a gare shi. Ne a ciki dan ya je ya bata haƙuri, ya nuna kuma yana ƙaunar ta, in ban da taurin kai. Kar ka ga laifi na Nura, dan baka san takun sakar da muka shayi da yarinyar nan ba. Babu irin baƙaƙen maganganun da ba mu gaya wa juna ba ni da ita. Babu irin kurari da cike bakin da ban yi ba. Sai kawai rana tsaka na je na durƙusa mata ina roƙon soyayyar ta. Wani irin zubewar kima da mutunci ne wannan zai ja min? Mu bar ma wannan magana, Allah da ya ɗora min shi zai yaye min. Maganar zuwa hutu kuma insha Allah zan ɗauka, ko da na sati 3 ne ko wata guda. An jima sai ka raka ni na shigar da bayani. Ka faɗa kurin Nura ya dage dan haushi ya kulle shi, baya iya cewa komai a kai. Ya san dai dole akwai ranar da girman kan zai sauko, kila ma har kuka sai ya yi mata. Bai samu matsala da oganninsu ba saboda ganin da suka yi mashi ya nuna da gasken bashi da lafiya. Maimakon su ba shi hutun wata ɗaya da ya buƙata, sai kurin suka ce je sai lokacin dawowarsa yayi nan da wata 2. Dama za su tafi hutun wata 2 idan sun cike watanni 6. Sannan su da su cike wata 6 da ya rage musu. Ya dawo gida a gaji ya same ta a falo ta baje tana shan iska da wani ɗan mini siket a jikinta sai bes. Ta yi kyau sosai, jikinta ya sake murmurewa kamar wata 'yar turawa. Ɗan cikinta ya tasa ba laifi dan zai shiga wata na 5. Kallon ta ya ji ransa ya ɗan kwanta domin shigar ta ta mata kyau. Amma babu batun ya ce zai raɓe ta. Domin kuwa sai sanda ta ga dama ko sanda take so. Babu ko sanda zuwa ta mishi kallo ɗaya ta kau da kai tana ci gaba da cin apple ɗinta da ayaba da ta yanka, ga kuma kallo tana yi. Gajiya yi da kallon ta ya ce, Asma'u, me kika maida ni a cikin gidan nan ne? Wani irin matsayi ne da ni wajen ki? Shin kin ɗauka na koma sakare ko me kike nufi? Wani irin zama kike so na yi da ke? Ki gaya min, ina sauraron ki. Juyar da kai gefe guda ta tana turo baki ta ce, me fa? Ni kurin inda za ka fito ka gaya min inda ka dosa, duk da ba haka ba. Na faɗa maka ina matuƙar kishin ka, ni kaina ban san yawansa ba, don me ba za ka taya mu kiyaye abin da zai saka ni na jawo shi a kai ba? Ba fa don ka ɗore da aurenta ka auro ta ba, na sani. To akan me za ka fara santa bayan ka gaya min cewa ni kaɗai na ishe ka? To in har hakan ne, me zai sa ka canja? Baka da aiki sai tunanin ta. Dube ka yaye duk ka lalace, ka koma kamar wanda ya ciwon shekara, duk saboda ita kaɗai. Kana da zaton zuciyata za ta ɗau wannan ne? Ta faɗa tana zura mishi idanuwan da suka ciko da kwalla. Kansa ne ya sara saboda ɓacin rai, idonsa ya ƙara yin jajir. Cikin ɓacin rai ya ce, saboda dan ke kada ya ka halice ni shi yasa ba zan so kowa ba sai ke ko? To bari na gaya miki abin da baki sani ba, yau sai ki sani. Wataƙila zai saka ki shiga taitayinki. Ba komai yasa na fara santa ba sai wannan mahaukacin kishin naki. Mahaukacin kishin naki ɗaya kenan. Na biyu, soyayya da kike kirarin kina yi min, rashin haƙurinki da kawar da kanki yasa duk bana ganin ta. Haka zalika sanda nake miki saboda rashin kunyarki da rashin biyayya da kike min, wallahi Asma'u duk sun zube. Ke da kanki kika daskaran mun da ƙaunar da nake miki, wanda na imanin waɗannan abubuwa suka ja ni ga ƙaunar Nadiya, wanda ban shirya ma hakan ba. Ba ta ambata min sunanki da nuna jin haushi, ba ta kira na munafiki kamar yadda kike yi, wanda ina mamakin kaina da har nake ƙyale ki a duk sanda kike kira na haka. Sannan tana bin abin da nace ko da bai mata daɗi ba. Haka zalika haƙoƙinta da muka danne ni da ke, bata taɓa daga kai ta kalle ni ba, balle har ta zage ni kamar yadda kike. To haƙuri na zo ƙarshe tunda na kasa daidaita ki. Idan mun koma gobe sai ki yi zaman ki wajen inna, wataƙila ita ta daidaita ki tunda ni na kasa.
Banda shashanci da kike, duk baki da hankali. Kuma kin san matsayina, kika iya sarrafa harshen, kika iya yarda da duk abin da nace. Lokacin da kika yarda da ni yayinki ne mijinki, kike duba na da soyayya, to lokacin na san kin yi hankali, amma ba yanzu ba da kika ɗaukan sakare wanda bai isa da ke ba. Na gama magana, ƙarfe 7 jirgin mu zai tashi. In kin iya tashi da wuri mu tafi, sannan ki sani kar ki samu ranki dawowa nan. Kin riga kin gama zaman ki. Na gode da wanda ma kika yi. Yasa kai ya barta tana kuka kamar ranta zai fita. Banda Allah wa dare da take da kanta da zuciyarta da ta dora ta akan turba, babu abin da take. Wallahi duk bayan kanta ba ne, ta kasa jurewa ne. Waya mata suke yi da kishi ne, anya nata da take ji ya dan bai danna na sauran ba? Dan kuwa da a ce sauran haka suke ji akan mazajen su, wataƙila da sai sun yi abin da ya fi nata. A Najeriya yau ne za mu kammala jarabawa, kuma yau din za a bayar da kyauta ga duk wanda suka yi ƙoƙari, har da certificate za a ba da. Shi yasa tun da asuba ban koma ba. Na fito na wa aikace aikace na. Yau din ina cikin farin ciki mara iyaka, haka zalika gefe guda ina jin bugun zuciyata yana sauyawa. Ban san dalilin hakan ba. Duk jikina yana yin sanyi, kuma a haka muka gama haɗa break ni da Samaha, wanda yana ɗaya daga cikin girkin da na koyo. Tun kafin ya je baki kamshin sa ya addabi gidan. Sama cewa take, gaskiya anti kin kai makura. A radu wannan in ka ci kunnen ka sai ya cire. Ni kuwa me zan yi ba dariya ba. Anti ma da ta fito santin sa kurin take. Ta ce wannan dai abincin ƙasashen Turai kika haɗa mana ko Pretty? Ne dariya kurin na je ina taya su Sharifa shiryawa har suka gama muka fito da su. Dama sai da na wanka na fito na fara aikin. Break muka zauna muka yi muna hira, abban su baya gari ya je Abuja. Shi yasa yau tare da anti muke. Sai da su Sharifa suka wuce school sannan anti take sanar da ni abin da ya saka na ji tun daga yatsuna har sauran sassan jikina sun daskare. Sabida yanda sashin da yake kulle ya buɗe. Cewa ta Pretty ƙarfe nawa kuke dawowa? Anti ba ma wuce 12 insha Allah. Wani abu ne? Eh, ina so ki dawo ne da kanki ki girka mijinki abin da zai ci. Suna hanya. Ya kira ni da asuba ya ce sun taho. Gabaki ɗaya ji ne kamar ta sa na freezer saboda yanda na daskare. Kallon kurin nake yi ba tare da na ce komai ba. Murmushi ce ta ce wannan kallon fa kika wani kame kamar soja, lafiya? Sauke ido na ne na ce a anti me sai na yi mishi da kaina, kin ga kila sai mun kai ƙarfe 2 saboda yau fa muke final. Na faɗa ina juya fork ɗina da nake cin abincin da shi. Murmushi ta sake yi ta ce ke ɗin da ke zaki, dan haka ki tsara lokaci har ki je ki dawo. Kafin nan ga wannan da shi zaki wanka, amma sai kin dawo. In kin gama komai sannan ki shafa wannan matsayin man shafawa a jikinki. Kin gane ko? Kamar zan yi kuka na ɗaga mata kai kurin. Ta tashi ta fara tattara wajen. Jiki a zaɓule nake shirin tafiya, ko kaɗan ban kawo maraina shi a nan kusa ba, kwata-kwata ba zan ban zaci har sun isa dawowa ba. Tabe baki ne ina saka lafaya na yani jikina da ita, babu kwalliya komai a fuskata in banda fauda da lipstick. Kwallon ma yau ban sa ba saboda duk jina nake wani iri. Tsaki na ja na ce har sun gaji da amarcin kenan za a dawo. Ai da sun yi zaman su ni hakan ma ya fiye min kwanciyar hankali. Yau anti bata zuwa ko ina, shi yasa na ga bari na bar mata wani dan aiki kafin na dawo. Anti tun da kin matsa dole sai ne mashi girkin, na ga akwai naman rago a fridge, dan Allah ki ɗibi tsokar kamar guda 20 ki dafa min ita ta lugub, sai ki sauke min ki bar min shi sai na dawo. Dariya ce ta ce ki ce yau daɗi za mu ci, Allah ya sa dai za a yi mana, za a ba mu ladan ganin ido. Bacin kin dage sai na yi wani girki. Allah ni da ba zan ko da hannuna ba zan girka ko komai ba. A'a mijinki ne Pretty. Zumbura baki ne nace ni ba mijina ba ne dan yau zai bani takardata. Me anti za ta yi ba dariya ba, ganin idan na biye mata zan makara yasa na fice kurin. Na barta tana ci gaba da dariya. Cikin yarda Allah muka zauna wannan jarabawa ta final, kuma ina da tabbacin cewa babu inda ne kuskure. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka tara mu a babban hall ɗin da muke taro don bayar da kyaututtukan da za a yi. Kamar yadda na sa raina hakan ce ta faru, don kuwa ni ce na ciwo overall. Zo ka ga farin ciki wajena. Mutane da dama suna taya ni murna da farin ciki, yayin da wasu baƙin ciki suke fitowa a fili. Hotuna muka kala-kala kafin aka sallame mu. Ƙarfe 1 daidai na dawo gida.
Na baje kyaututtuka gaban anti, ina washe baki tana taya ni washewa. Muka buɗe kyaututtukan da na samu a wajen malamai da shugaban makarantar. Babban laptop ce mai suna Lenovo, sai madaidaiciyar oven da toaster, sai paket ɗin abubuwan amfani wanda muke aiki da su a wajen practical. Anti sai yaba take ganin ina cikin farin ciki. Na ce mata cikin sanyin murya, "Anti, kin mun komai, kin ƙara gyara rayuwata. Kin sa ni farin ciki a lokacin da na yanke ƙauna cewa zan sake wani abu shi farin ciki, sai gashi kin maida rayuwata tamkar ta yarki ko ƙanwarki. Ban da abin da zan saka miki da shi, anti, da ya wuce na dawoma ina miki addu'a." Na ƙara shi ina jin hawaye suna zarya akan fuskata. Mikin da Abu Khalifa ya bar da shi yana taso min, ina jin ɗacin har cikin harshe na. Murmushi ta yi ta rungumo ni tana cewa, "Haba Pretty, share hawayenki. Ki ci gaba da ɗaukar cewa ni ɗin yayarki ce kuma matsayin uwa gare ki Nadiya, domin kuwa abin da ya dace na yi kenan ni da Khalifa. Na akan ki ne za mu iya rama alkhairi da mahaifiyarki ta yi mana." Ɗago kaina ne ina kallon ta da tsantsan mamaki da son jin ƙarin bayani. Murmushi ta yi mini ta ce, "Kar ki matsa ma kanki da son jin komai. Lokaci ya kusa, ba zan so bata miki yanayin ki yanzu ba, dan haka karki damu, komai zai warware. Ki je ki fara haɗa abin da zaki haɗa. Ina jin saukan magarba za su yi." Haka na tashi na tafi domin na watsa ruwa. Ina watsa ruwa kuma na shirya kicin abina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.